Alaikum, barkanmu da watan Ramadan. Ina son na gaya muku wani wasan wasa ƙwaƙwalwa wanda kakata take mun. Ni wani abu ne, inda ni bikinku a cike yake, in babu ni kuma bikinku ba zai yi armashi ba. Ni menene? Amsar maganar shine ni abinci ne. Barkanmu da saduwa da ku a wannan shirinmu na MAGGI Diaries. Sunana Jamila Lawal, ni ce mai gabatar da shirinmu na zangon yau na MAGGI Diaries. As you already know, we will be preparing a sumptuous meal, and of course, I won't be doing it alone. We have an awesome guest with us in the house. Please help me welcome Chef Fatima. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Fatima.
Oh, ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya iyali?
Alhamdulillah.
Kwana da yawa.
Wallahi, alhamdulillah, ya ibada.
Alhamdulillah. Mun gode Allah.
It's nice to have you here on MAGGI Diaries.
Thank you so much.
So today we'll be cooking a very unique meal. The meal is chicken and potato tray bake with pumpkins.
Wow.
So it's just a one pan dish, and I know it's a mouthful, but I promise you will love this meal when we're done. And you know how we just like easy meals to make during Ramadan. Ba wanda yake so ya zo ya zauna a kitchen ya yi kawai awa hudu, awa biyar.
Gaskiya to, ai jiki ya jikkata.
Exactly. So you just want, so it's quick and it's easy.
So dole kawai.
It's one pot. We're going to mix everything in a pan. I will throw it in the oven, and you have time to do other things. Kina kitchen, kina dan azkar ɗinki, and just doing other things during Ramadan. So you don't want to waste time cooking and washing dishes.
Amma fa kar ki manta na fa zo da takeaway da zaki dan samu na kai wa mai gida.
Ba komai ai zaki buɗe baki a nan ki sha ruwa kuma in miki take away. You don't have a problem with that.
To na gode.
We'll be right back.
Mama, ina jin yunwa.
To ɗana, je ka canja kayanka ka zo ka ci abinci. ‘Ya'yana su ne rayuwata. Na san sai sun ci sun koshi za su iya yin nasara a rayuwa. Tun da na gano Maggi Soya Chunks, kara sinadarin protein a abinci na. Domin da Maggi Soya Chunks zan iya ba su sinadarin protein a cikin abincinsu.
Abinci mai gina jiki ga iyalina a kullum.
Welcome back to MAGGI Diaries. So Fatima, you'll help me dice these bell peppers.
Okay.
I want them very nicely diced, okay?
Okay, thank you.
All right, so to make our chicken and potato tray bake with pumpkins, you'll be needing some Irish potatoes, wato dankalin turawa. You need some chili pepper, some black pepper, wato masoro kenan, bell peppers, which I've given Fatima to dice for me already. We need some chicken, kaza, your smoked paprika for some nice smoky heat. So curry da thyme ɗinki, Maggi chicken seasoning, da kuma cumin, citta da tafarnuwa. We'll be adding as well some carrots, man zaitun za mu yi amfani da shi. Gashi kuma zan sa kabewa. I have my diced kabewa. Kabewa is really very nice and healthy. Ga parsley ɗinmu, albasa, yeah, ga albasa mai lawashi nan. Yeah, so these are all the ingredients that I'm going to be using. And now that I've brought you up to date with the ingredients, let's start cooking. Okay, so Fatima is already dicing my bell peppers. So I'm just going to go on and dice carrots ɗina. So zan yanyanka su ne. So I want them kind of whole. Manya-manya nake son su, ba na son ƙananan dice, okay? So once I get all of my vegetables nicely cut and diced, it's a one pot dish. All right, so this is done. So yanzu kawai haɗa shi zamu yi. Fatima, are we almost done over there?
Yes, I'm almost.
All right. So I'm coming over so we can get all of this into our baking dish, okay? So let me go and get my baking dish because everything is going to go into it. And once we put everything in, it's just going to be fun, like massaging the spices and of course, Maggi cube inside of it to get all of that delicious flavor out. Yeah, and we'll go on a break, and when we come back, we'll be doing all of the mixing. All right, so we'll just go ahead and start marinating our chicken. So Fatima, get the spices out. I'll add the chicken here for you. So zaki za mu yi marinating the duk spices in da muka yi mentioning ɗazun.
Okay.
So just get them all out. So I'll transfer this for Fatima. Fatima, go ahead and get your spices. So she's going to massage all that in. Za ta saka spices ɗinmu a kan kazanmu so that we can massage everything in and get that going, okay? Ni kuma bari in ci gaba da vegetables ɗinmu while Fatima is adding All of the spices into our chicken to get all that delicious flavor out of the chicken. I'm going to be working on our vegetables. And you know, it's za a sa mai, ki sa mai, ki sa mai, so that it can take in the spices and the flavors in.
Zan ɗan sa mai cikin masajin ɗin.
So ni kuma, I'll do the same thing. I'll add all of that. So ga potatoes ɗina, like I told you, it's a one-pot dish, okay? So ga dankali na, zan zuba a ciki. This is very wholesome. It's so important that we'll have a balanced meal during Ramadan, okay? So don't just focus on one meal group, focus on the different food sources and from different food groups so that you can get in all of the nutrients that you need, all right? So ga pumpkins, wato kabewa kenan, and gashi muna da kabewa sosai kuma ba a cika amfani da shi.
A arewa, mu sai dai kawai a yi miyan taushe.
A arewa akwai kabewa, but sai dai a yi ta miyan taushe, or some people add it to some salads dai haka, but gaskiya ba a amfani da shi yadda ya kamata. Gashi kuma it's very, very healthy and nutritious.
Kuma ai da na ga za ki dafa shi da dankali na ce, to bari in ga wani irin.
Kika ce to, so these are different, yes, these are different ways that you can enjoy vegetables that we grow around where we live. Pumpkins are a very great, rich source of vitamin A, and like one cup of pumpkins can actually provide you with all of the vitamin A that you need, your required dietary allowance for vitamin A. So ga kuma carrots, zan zuba a ciki. So Fatima, just go on and season. And kar ki manta, we're going to be using Maggi Signature Chicken for this, for seasoning wannan.
So me, ok, na yi amfani da dunkulen koko ta gari.
Ah, da ta gari.
Ok,
Yes, so use that. Kar ki manta dai ga curry, kar ki manta ki zuba curry a ciki. All right.
ok, zan sa.
So this is a very healthy, balanced meal. And I just love all of the colors. Like I say all the time, it's the rainbow. It's your colors because it gives you everything that you need, the fiber, the vitamin A's and C's, all of that. So ga albasa, I'm just gonna add that in. Just look at how beautiful this is looking already, okay? And then I have here some diced tomatoes, so ga tumatiri na. And you can see kan cewa yanda muka yanka su, we didn't make them like tiny, tiny bits.
Na gan su ‘yan manya-manya da su.
Manya-manya, so that when it gets into the oven, ba na cika son in ga vegetables ɗina irin ya narke ɗin nan saboda zafin oven ko kuma zafin gas ana dafa shi. So I like to
Ok, in ba na son ya narke sai in yi su manya-manya haka.
yawwa sai ki yi su manya-manya, so that it doesn't melt. And just really looks good when you're serving it to your guests.
Gaskiya. Amma kuma sai na ga kamar yaranmu akasari ba su cika son vegetable cikin abincinsu ba.
The thing with yara shine you have to find ways, sneaky ways or very smart ways to infuse vegetables and food for your children. So kin ga kamar zaki dafa musu abinci, zaki sa musu vegetables, you can actually blend the vegetables and you sneak it in. Ko meat pie zaki musu ko kuma wani sandwich haka, in kika ga suna ciccire, kin san yadda suke ya ko mu ma mu da muke yara.
Haka. Na gane, gaskiya.
Ni a lokacin na ga albasa a cikin abinci sai in cire shi in ɓoye shi ƙarƙashin shinkafan na kar a gane.
Saboda kar a gane.
Yanzu kuma yaran mun suka yi kuma mu ta kallon sun ce, "Oh, mu ma mun yi wannan mun wuce."
Gaskiya kam.
All right, so I'm also gonna add my own.
Kin ga dai yadda na yi kazan, ya yi haka?
Okay, yayi haka, yayi kyau. Kin sa yaji ko da thyme da curry da komai.
To shi eh, na sa yaji ciki. Duka na sa.
Okay, to ni ma I'm gonna season those vegetables. So vegetables shouldn't be bland. And that's why a lot of people run away from eating vegetables. Sai su ga, ah, ai bayi da wani taste ko kuma bayi da wani flavor. But you can season your vegetables well so that as you're eating them or you're chewing on them, with every bite you get a flavorful burst in your mouth. And that's what Maggi does for us. So season with your Maggi and yeah, and they're good to eat. Now you're done with that.
To ga kajin ki, na sa komai da komai.
Kin sa curry. So thank you very much. Zaki iya wanke hannunki sai ki mayar da kayan nan ko?
To shi kenan.
All right, so I'm still gonna go ahead and season my vegetables. Our chicken is sitting here nicely. This baby is sitting here nicely, marinating nicely. So it's getting all of that juice, okay? All right, so a little sprinkle of my thyme. Da kuma curry na. Yes. Kar ki mai da komai. Cumin ɗan kaɗan zan sa.
To na mayar da yajin ko na dawo da ita?
A ki dawo da yaji. Wai, this meal goes with a little bit of heat, okay? Just a little bit of yaji will go a long way. Yawwa. This is good.
Cumin ɗin fa in dawo miki da shi.
No, now you're gonna start cumin in. All right, so this is looking good already. Okay, so I'm just gonna toss this all together, get all of those delicious spices and flavors in. Just have everything. Bani man get bani, bani, bani.
Okay.
Ban zuba ba. Just open it up for me.
Bari na buɗe miki.
Yeah. Yes. So Fatima, just add a little bit for me.
Okay. Not too much, right?
Yes. Yes, that's good. Okay. Yeah, kyau. All right, Fatima, thank you. So Fatima, have you made a dish like this before? Have you had?
Actually, I made something, but not exactly like this.
Not exactly this way.
Yes, I cut my carrot into smaller chunks, but I discovered one thing.
Yes.
It got melted.
Yeah, make it. Oh, so yeah, sai ya narke a ciki ko?
Yes, sai narke gaba ɗaya.
So you see now I mean, like we're always getting better. Like knowledge is, you never just have enough, you can always learn. Yes.
So nan gaba, in yayyanka shi kamar yadda kika yi haka.
Kamar yadda yes, yadda muka yi haka. And then you can have it looking whole, nice.
Abin kenan duk yawan ta girkinka baka gama iyawa ba.
Yes. No, ai knowledge, kin gane ilimi shi, it's forever. You understand? In dai kana da rai, ai ilimi kamar yadda musulunci ya faɗa mana. Ilimi abu ne wanda it's important.
Na yau da kullum.
Dole, dole ka nemi ilimi. Dole duk inda ilimi yake, you have to look for it.
Gaskiya.
Knowledge, you've got to search for it all the time. So this is done already. I'm just going to finish off with some parsley, the albasa mai lawashi. I mean, kin gani da yayi kyau dan Allah.
Gaskiya kuwa ga ƙoriyar ta yi shar da ita.
Oh, masha Allah. This is beautiful. So gashi zan sa albasa mai lawashi.
Albasa mai lawashi.
Kin san I like, it's very nice. Kuma gashi yana da kamshi mai kyau, yana sa abinci yayi kyau shi ma.
Gaskiya kam.
So alhamdulillah, we're learning this.
Kuma ga ƙamshi.
Ga kamshi exactly. So kuma I hope at home you guys will also try this recipe. Kun san kuka dafa abincin nan lokacin azumi. Shi ma dafa abinci girki for your family, shi ma ibada ne.
Ai kuwa ina ga ga abin da za mu sha ruwa da shi gobe.
Insha Allah a gida ko? To ki just make sure that you make it and send me a picture.
Yes. Ai ko na manta zan kira ki.
So that I can see what it's like, okay? So now I have my hands washed. Yanzu zan kai baking dish in our oven. We're going to put it in the oven for, yes.
Amma kamar minti nawa za mu yi?
Zai kamar minti 30 zuwa minti 45. So just check through in kika ga chicken ɗinki yayi, it will cook almost at the same time.
Okay. Okay.
Shi yasa ma muka yayyanka sizes ɗin suka ɗan yi manya manya, yes, su vegetables ɗin da kar su dahu da wuri kuma su bar chicken ɗin.
Suka yi manya.
Kuma kin san kaza shi baya wani bata lokaci.
Okay.
So once you have it in the oven, kina ɗan duba shi after 15 minutes ki ɗan duba shi and then you check until it's done, okay?
Gaskiya haka.
So minti 30 zuwa minti 45 kina ɗan buɗe oven ɗinki sai ki duba shi. So I'm taking this straight to the oven, okay? Alrighty.
Ya buɗe ne?
Eh, buɗe kawai. Yawwa. So we're going to leave that to bake for around 45 minutes. Just keep checking on it and put an eye on it so that it doesn't get burnt, okay? So while our meal is cooking, it's time to play a quick trivia game, Fatima. I hope you're ready.
Okay, yeah, I'm ready.
So name three fruits that starts with the letter C, quickly. Oh, you okay, carrot is a vegetable.
Carrot. Carrot is vegetable.
Go ahead, let's see.
We later see cucumber.
Cucumber is a vegetable. Okay, try again.
Why do you cut me on now?
So yeah, so well, she tried, but she named all vegetables. I thought about cantaloupe. It's a fruit. So that's only one. I can't even think of anyone as well.
Can you imagine? That means we share the price together.
We'll share dama abinci ne dama. I was thinking that maybe if you got the three, sai in baki gaba ɗaya tray ɗin ma ki tafi gida yau.
I could have, oh.
But you see now we'll have to share it because you only got two. So I'll give you half of it.
To ai baki gaya ban ba.
Don't worry, I'm going to still pack some for you, okay? Kar ki damu.
Okay, for my takeaway.
Yeah, for your takeaway.
But I'll still eat here.
A'a, Fatima, abun naki yayi yawa, kwaɗayin naki yayi yawa. So we'll go on a quick break. When we come back, our delicious meal will be ready to serve for iftar.
Me zan iya faɗa muku akan miyan kukan mama na mai daɗi da kuma ɗan wakenta mai daɗi? Ta ce sirrinta Maggi Star, wadda ake yin ta da waken soya da wa'yansu sinadaran masu inganci da yake ba da ma'ana a cikin girke-girkenta. Amma ba ni da abincin da na fi so, don duk girkin mama na da daɗi. Maggi, girki mai inganci.
Oh, mashallah.
Welcome back, friends. Our meal is ready and it smells so amazing. Fatima, what do you think?
Ai in kin lura na rufe ido saboda kin ce kwaɗayi na ta yi yawa.
No, it's okay. This Maggi Diaries kitchen is a kwaɗayi kitchen, don't worry.
Okay, it's a kwaɗayi kitchen, to shi kenan.
Our meal is ready and plated just in time for Iftar. Masha Allah, girkinmu ya kammala a daidai lokacin buɗe baki. Duk inda ka je, abinci shine yaren da ke sada zumunta a wannan wata na Ramadan. Ku bari mu bunkasa soyayya da farin ciki a iya abin da za mu iya. Ku bari mu bunkasa soyayya da farin ciki a iya abin da za mu iya. Follow us on all our social media handles at Maggi_Nigeria on Instagram and at MaggiNigeria on Facebook and be updated on our delicious meals and wonderful recipes. Zuwa lokacin da za mu haɗu a zango na gaba, ku ci gaba da kallon Maggi Diaries.
Ramadan Kareem.